Abu na gaba shine jawabin babban malamin, wato Malam Attaqiyu Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله على نعمة الولاية. الحمد لله، الحمد لله. Da farko muna daɗa ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya raya mu, ya nuna mana wannan rana mai albarka, wannan rana mai tarin daraja wadda Allah Ta'ala ya zaɓe ta, ya ba wa wannan duniyar baiwa. A ranar 13 ga watan Zulhijja Allah Ta'ala ya hore haihuwar ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun mata wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa da bakinsa, wanda baya faɗin san zuciya. Alal haƙiƙa, tun daga lokacin da aka buɗe wannan majalisi da addu'a da karatun Alƙur'ani da fagen manyan mawaƙa da kuma waɗannan yara da suka gabatar da wannan abubuwa kaɗai aka tashi, muna raja'in cewar Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi wannan zaman namu a matsayin wanda muka zauna muka raya munasabar haihuwar Sayyida Khadijatul Kubra. To amma tun da an riga an kyautata mun zato, an ce dan ce wani abu akan al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra, to zan iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na takaita. Kawai dai abin da ake buƙata shine isar da saƙon da yake cikin munasaba ɗin, shine mahallin shahid. Zan fara da wasu hadisai da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana wace ce Sayyida Khadija. Kafin nan, dama daga cikin abin da ake so a samu idan aka zauna munasaba irin wannan shine wanda aka zauna munasabar tasa za a karanto rayuwarsa da irin ayyukansa. Idan aka karanto rayuwarsa da irin ayyukansa, to su kuma waɗanda suke saurara ɗin yanzu abin da ya zama wajibi a kansu shine abu ɗaya ne zuwa biyu: ko dai su ci riba ko kuma su yi asara. Idan aka karanta maka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to dama Allah ya faɗa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma Allah ya yi ƙarin bayani sai ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Idan ba Allah kake nufi ba, ba kuma ranar lahira kake nufi ba, ba dole ne idan aka zauna munasaba ko munasabar manzon Allah a karanto halayensa da ɗabi'unsa da ayyukansa ya zama sun yi maka tasiri ba. Hakanan Imam Ali, hakanan dukkanin imamai da manyan bayan Allah da Allah Ta'ala ya zaɓe su. Imamu Musa Alkhazim alaihi salam ya ruwaito wannan hadisin wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi, wato daga mata Allah ya zaɓi wasu guda uku. A wannan kalmar ina so mu yi nazari. Zaɓa, wannan kalmar zan dawo kanta, zan dawo kanta. Allah Subhanahu wata'ala a cikin mata ya zaɓi wasu guda huɗu a wannan hadisin. Wayannan guda hudun suwa ne da suwa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da Maryam da Asiya da Khadija da Fatima. Allah ya zaɓe su. Kamar yadda na ce zan dawo magana akan wannan wane irin zaɓi ne. Sannan har wala yau a wani hadisin, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aidan: afdalu nisa'il janna arba'un. Manzon Allah har wala yau a wani hadisin Ya sake cewa wato mafifitan matan aljanna, waɗanda suka fi kowa a cikin matan aljanna, su su huɗu ne. A nan sai ya sake maimaita su cewa da Khadija da Fatima da Maryam da Asiya. Sai wani hadisin mai kama da wannan shi ma sai manzon Allah ya sake faɗa. Wani abu da zai baka sha'awa, wanda ya ruwaito wannan hadisin shine ita ce Aisha. Wa ta faɗawa? Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Me take ce mata shine, ya Fatima, bana yi miki bushara ba? Akan me zan yi miki bushara? Shine ni na ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yana cewa sayyidati nisa'i ahli janna. Nan ma sai manzon Allah ya ce arba'un, sai ya ce su su huɗu ne. Bari mu ji, wasu za a ce ba wayancan batun na farko dawa da waye ya Rasulallah? Sai ce da Maryam da Fatima da Khadija, ya ce da Asiya. To a nan akwai masu shubuhat. Na taɓa ganin wani littafi yana magana akan to wannan hadisin, ya kawo wajen shafi nawa akan wannan hadisin, me isa ba a ce a nan wa'annan matan da ake ta kawo haruwan hadisai a kansu su su huɗu, me isa ba a ce Amina ba, mahaifiyar manzon Allah? To da ake warware masa iskalin shine, ba wannan warware iskalin nake so in yi ba, amma zan ɗauko ɗaya daga ciki, shine ita Sayyida Amina ita wahdaha ce la sharika laha, ba ta da ƙabiliyar abokin haɗi. Shi isa ba a ɗauko ta ba kwata-kwata ba ta. Yanzu misali, me za ka ce dangane da mahaifar da Annabi Muhammadu ya zauna a cikinta wata 9, ta yi naƙudarsa, ta haife shi, sai aka ce da kai an kirawo wata mace, sai aka kira ta da daraja, sai a ce za a haɗa ta da shi? Ba za ta haɗu ba. Ba ta da ita, ba ta da abokin tarayya. Shi isa ita sai da Amina kawai sai dai ka batta a matsayinta na inda Allah zai yi ta'arifinta kawai. Allah bai yi ta'arifin Amina ba, sai da Amina. Shi isa ma dan ka hutar da kanka, Allah ya gaya maka duk irin ilimin da ka tara, wa ma utitum min ilmi menene illa qalila. Saboda haka al'amarin Amina da Abdullahi da Abu Talib da dukkanin sadat iyayen manzon Allah, al'amarinsu zuwa ga Allah ne. Shi isa ma da Allah zai yi maka bayanin annabawa sai ya ce haƙiƙa Allah ya aiko annabawa, daga cikinsu akwai wa'yanda aka baka labarin cewar da wane da wane da wane, har ma an san adadinsu, har an san ulul azmi minar rusuli, amma daga cikinsu wa minhum man lam naqasus alayka, ba a baka labarinsu ba. To shikenan, yanzu idan alkiyama ta tsaya sai aka ce da kai Abu Talib annabi ne da Allah ya aiko shi, kana da yadda za ka yi ka ce ƙarya ne? To idan aka zo aka ɓare maka wace ce Sayyida Amina, sai ka ce Allah ce? Ba za ka ce Allah ce ba. Saboda me? Saboda ita Sayyida Amina kawai abin da ba za ka ce da ita ba shine Allah. Shi isa wannan hadisan da na kawo kamar guda uku ɗin nan sun ishe ka warware iskalin me isa da ake ta maganganu irin waɗannan ba a ce Sayyida Amina ba salamullahi alaiha. Saboda haka Sayyida Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha wata baiwar Allah ce wadda take da wasu hususiya da Allah madaukakin sarki ya bata. Daga ciki shine wato siffanta da aikata Alƙur'ani da nuna wa duniya cewar ita tana son Allah, ita wannan matar masoyiyar Allah ce. Shi isa Allah ma ya tabbatar wa da duniya akan cewa shi ma ɗin yana son ta. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibrilu akan cewa ya gaya wa manzon Allah, Allah yana gaishe ta. Masoyi shi ne yake aikawa da masoyinsa gaisuwa.
Sannan kuma masoyi shine yake yi wa masoyinsa kyauta. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a gurare daban-daban Allah ya aiko mala'ika da cewa ya gaya wa Saida Khadija ya gina mata gidan aljanna, har ma a faɗi ausaf ɗin gidan. To idan na dawo nan, Allah ta'ala ya zaɓi wasu mata guda huɗu. Menene wannan zaɓin? Ka san ko a makaranta idan aka zaɓe ka, za ka yi wani aiki ne, kuma sannan wannan wanda ya zaɓe ka ɗin ya cancanta ya zaɓe ka. Misali, malami wanda ya san ilimin kaza sai ya zo ya zaɓi ɗalibi wanda zai yi karatu akan kaza, to wannan ɗalibin ya cancanta a jinjina masa. Wannan aiki wa'annan bayan Allah ɗin za su yi wa Allah maɗaukakin sarki da Allah ya ce, manzon Allah ya ce Allah ya zaɓe su? Idan muka kalli Saida Maryam da aka kawo ta a matsayin nukuɗa ta farko, me ta yi? Allah ya yi ayyuka da dama dangane da ita. Daga ciki shine yanda Allah maɗaukakin sarki ya gabatar da mu'jiza a tattare da ita, wani abu wanda ya saɓawa, ka kira shi da khariqul ada, wani abu wanda bai taɓa faruwa ba a duniya ta ɗan adam, wanda a ƙa'idar wannan duniyar tun daga lokacin da aka halicce ta, Allah ta'ala ya ajiye iyayenmu Annabi Adamu da Hawwa'u, shine ba za a taɓa samun wani mutum wanda yake sunansa ɗa ba face sai mata da miji sun yi aure, sannan sai a samu wannan ɗan. Kuma ita wannan duniyar tana tafiya ne akan wannan ka'idar ta illa da ma'alul, sabab da musabbab, yani li kulli shay'in sababa. Sabab ɗin da Allah ya ajiye dangane da samun mutum shine mata da miji su aure a samu ɗa. To Allah yana nufin yanzu zai saba wa wannan ka'idar bisa ƙudurarsa. Allah subhanahu wata'ala ku ka sani, wallahu ala kulli shay'in qadir. Sai ya zaɓi Maryam ya yi wannan aikin da ita. Saboda haka sai ya zama ta haihu ba tare da namiji ba. Wa ta haifa? Sai ta haifa annabi, wanda wannan annabin yana daga cikin ulul azmi minar rusul, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bana Maryam. Sai ya zama wannan annabin tsarkakakke wanda yake da abubuwan ban mamaki wanda Allah ya tanade shi, wanda har yanzu ɗinnan yana nan kuma zai zo kuma zai aikinsa. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu. To tunda ba maganar Annabi Isa muke da Maryam ba, ina so in nuna mana zaɓin da Allah ya yi ta ga irin ayyukan da Saida Maryam ta yi. Asiya fa ta yi abubuwa da dama tare da kasantuwarta a matsayin mumina baiwar Allah, sai Allah ta'ala ya ajiye ta a gidan Fir'auna, kamar yadda gurare daban-daban Alkur'ani yake ta bayani a kai. Wani irin aiki ta yi haka? Ta nuna darussa da dama, wanda daga cikin ayyukanta shine tsamar da rayuwa na annabi, wanda Fir'auna bai yi nufin ƙyale Annabi Musa ba. Lokacin da aka fito da Annabi Musa a akwatu, me ta ce? An zo nukuɗar zaɓin da Allah yi mata, sai ta ce: "Walaka la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada." Sai ta hana a kashe shi. Ta yi ayyuka wanda daga cikin irin ayyukan da ta yi, ta sadaukar da rayuwanta gabaki ɗaya a cikin bin Allah da taimakon addinin Musulunci. Ƙarshe kuma ta yi shahada. Tana daga cikin mutanen da tun kafin su bar duniyan nan Allah ya haska musu gidansu na aljanna. Saboda haka wannan zaɓaɓɓiyar mace ce. Sannan manzo Allah ya ce wa Khadija, wa ma adraka man Khadija? Wa ya sanar da kai wace ce Khadija? Ya ce Khadija awwalu man amana billahi wa rasulihi. Khadija ita ce farkon wacce ta imani da Allah da manzan Allah, sannan ta gaskata manzan Allah daga abin da ya zo da shi daga Ubangijinsa. Minan nisa, a cikin mata ita ce farkon wacce ta imani da Allah da manzan Allah.
Wannan abun shi kaɗai ya isa ka kira Khadija da cewa babu wanda ya kai ta falala. Wato kenan a addinin Musulunci, duk wanda zai ce Allahu Akbar a mata, to kafin ya ce wannan Allahu Akbar ɗin, kafin ta ce, to Khadija ce ta riga ta. Duk wata mace musulma mumina, to baƙuwar Khadija ce a cikin addinin Musulunci. Sannan masoyiyar Allah ce mai girma, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Idan kuna son Allah, to ku bi ni. To ita ta bi manzon Allah, sannan kuma ta so shi. Wane irin so te masa? Hubbun amiq, so ne mai zurfi wanda yake cike da ikhlasi dan Allah. Tana son manzon Allah ne dan Allah, babu shirka a ciki. Menene shirka? Shine riya. Mene yake sawowa a yi riya? Shine awari, abubuwan da suke bujurowa. Ina son wane ya ban kuɗi, sai nemar wani abu dan ya ban kuɗi. Ina son wane ya gani mai kirki ne, sai ne wani abu dan ya gani mai kirki ne. Kenan akwai kafin mutum ya aikata riya, sai wani daɗi ya kira shi a cikin zuciyarsa. To ita Khadija, soyayyar da ta yi wa manzon Allah, babban daɗin da yake cikin zuciyarta shine Allah da manzon Allah, babu wani shirka ko ƙwaya ɗaya a ciki. So ne mai zurfin gaske, sannan kuma wanda yake cike da ikhlasi. Sannan ta sadaukar da dukiyarta da abubuwa kamar haka, da abu mai nauyi da abu mai sauƙi. Misali, mai yin kyauta yana da wasu ƙa'idoji. Wani mutumin zai iya maka mutum mai kyauta yana da birki, ma'ana zan iya baka abu kaza da abu kaza da abu kaza, amma akwai abin da mutum ba zai iya baka ba duk kyautarsa. Haka ne ko ba haka ne ba? Ko huluna mutum yake da su, ko mutum mai kyauta ne, ɗauki wannan ya baka, ɗauki wannan ya baka, da ka ce ba nota a wancan na santa ko. To ita Sayyida Khadija ba haka take ba. Ita da abu mai girma da abu ƙanƙani duk tana biwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Kamar za ta iya cewa yanzu waccan gonar da za a iya girban amfanin miliyan 100 na baka saboda Allah, a taimaki addinin Musulunci. Bayan nan kuma gobe sai ake buƙatar zobe na ₦100, za ta iya ɗaukarsa ta ce ta ba da shi saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Sayyida Khadijatul Kubra, daga cikin zafin da Allah maɗaukakin sarki ya yi mata, manzon Allah bai taɓa jin wani abu da baya so ba, bai taɓa jin wani abu da baya so daga mushrikai ba. Dama abubuwa biyu ne suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Farkon da awan manzon Allah, abu biyu manzon Allah ya gamu da shi mafi muni. Ku fahimci wannan. Farkon da'awar manzon Allah, to wa'annan abu biyun su ya fi gamuwa da su na bala'i, wanda kuma irin wa'annan abubuwa guda biyu, duk mutumin da ya gamu da su sai bai samu wanda zai taimake shi a kansu ba, to yana da wani rauni na musamman. Shi isa ma kaci lokacin da Allah ta'ala zai aiki Annabi Musa, da ya ce ka tafi zuwa ga Fir'auna innahu ɗaga, sai ya ce me? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sai ya ce waj'al li, ka gane ko, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Me dalilin da Annabi Musa ya ce haka? Saboda idan Annabi Musa ya zo zai fuskanci ƙalubale irin wanda annabawa suke fuskanta, shine abu biyu. Abu na farko shine raddi, abu na biyu shine ƙaryatawa. Duk annabin da Allah ta'ala ya aiko shi, kai ba za ku abu na farko shine ƙaryatawa da kuma raddi.
Idan annabi ya zo ya ce ni Allah ya aiko ni, saboda haka gashi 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 gashi, to sai su ce a ai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sai a yi masa raddi akan wannan sako din. To shi wannan raddin da aka yi masa akan da'awarsa, duk mutumin da aka yi wa raddi akan wani abu da ya yi da'awa a kansa, to in son samu ne ba buƙatar a ce shi ne kuma zai kare kansa akan wannan abun da aka yi masa. Hakanan duk mutumin da aka ƙaryata shi, to yana buƙatar kuma wanda ba shi bai gaskata shi. Shi yasa kaga Allah subhanahu wata'ala a wasu wuraren ya ɗauki nauyin gaskata manzon Allah da kansa. Idan aka ce kaza, sun ce ma kaza, to kaza ne. Sun ce kaza, to kai ba kaza bane, kaza ne kai. Allah ya ɗauki wannan nauyin. To farkon da'awa me ya faru? Idan kafirai suka yi wa manzon Allah raddi, ya zo ya ce musu abu kaza, su ce ai kaza da kaza da kaza a yi wa manzon Allah raddi, ko kuma a'a ƙarya ma kake. To wane ne yake da wannan wanda zai taimaki manzon Allah a wannan abun? Ya ce wallahi duk lokacin da wannan abun ya faru, face farajallahu anhu, sai Allah ya yaye wa manzon Allah wannan bakin cikin. Dawa Allah yake yaye wa manzon Allah wannan bakin cikin? Bi Khadijatil Kubra. Da Khadijatul Kubra. Idan ya zo ya ce ya Khadija, kin ji abin da suka ce kaza da kaza da kaza. Kuma dama kamar yadda ya zo cewa ita sai da Khadija wata mace ce wacce take fasihul lisana, ta iya magana, kuma maganar tata mai hikima, tana da wannan kususiya ɗin kamar yadda wannan ya kawo cewa ita tana da wato fasahar zance, sannan kuma idan ta yi magana tana da hikima. Shi yasa ba a yi wani ƙaton mutum, wani jajirtacce masani malami wanda yake ganinsa shi kafiri ne ya iya zance, ya zo ya yi wa manzon Allah raddi, sai da Khadija ta mayan masa da martani, kaga mutane ba su yi masa dariya ba. Ba a yi wannan mutumin ba, kuma da 'yan kalmomi kaɗan. Idan kuma ƙaryatawa ne, to za ta iya ihtijaj. Sai da Khadija gwanar ihtijaj ce, za ta kawo kalmomi guda biyu ta ce ku ƙaryata wayannan kalmomin, ku ƙaryata waɗannan kalmomi ɗin. Ba za su iya ƙaryatawa ba. Saboda haka wannan abun idan ta yi musu ba su iya ƙaryatawa ba. Wanda yau manzon Allah raddi, idan ita ma Khadija ta yi masa raddi, raddin ya shafe abin da ya yi, sai manzon Allah wani irin farin ciki ya kama shi. Kawai manzon Allah sai ya zauna. To idan kuma ya kalli Sayyida Khadija, sai ya zama wannan kallon nata da yayi ya fi faranta masa rai fiye da wancan aikin kuma da yayi. Wa ma adraka man Khadija? Wace Khadija ne? Ta cancanci Allah ya manzon Allah ya ce Allah ya zaɓe ta. Ta cancanci wannan. Sannan Sayyida Khadijatul Kubra tana da abubuwa da daban-daban wanda ta koyarwa duniya yadda ake mu'amala da manzon Allah. Ta koya wa mutane yaya ma ake yin mu'amala da Annabi Muhammad. Sai da Khadija ta koya mana wannan. Kuma wani abu da zai baka daɗi a cikin al'amarin sai da Khadija, da yawan ayyukanta da zantukanta da kalamanta, sai daga baya za ka ga Allah yana saukar da Alƙur'ani a kansu. Shekaru 3 ko 4 Khadija ta faɗi wannan, ta ce ku yi wa manzon Allah kaza, sai kuma ka ji Alƙur'ani ya zo ya ce ku yi wa Annabi kaza. Khadija za ta ce da ku kada ku yi abu kaza tsawon shekara 7. Ana nan ana nan sai ka ji Alƙur'ani ya sauka ya ce kar ku yi wa manzon Allah wannan abu. Wa ma adraka man Khadija. Khadija lokacin da Za ta su manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su tafi wannan tijara da kasuwancin. Ai akwai yaranta guda biyu da ta yi musu wata hutuba kafin su tafi. A gurguje, daga ciki me take ce musu? Ta ce musu, ku sani cewa haƙiƙa ni na aike ku da aminan ala amwali. Wannan mutumin amini ne shi, amintacce ne shi a cikin dukiyata. Ku tabbatar da wannan, ina so ku fahimci wannan. Sannan kuma shi wannan mutumin abokin tafiyar nan taku, ku sani shi ne sarkin Ƙuraishawa kuma shi ne shugabansu. Ta ce babu wani hannu akan hannunsa, ma'ana babu wani mutum a duniyan nan da ya fi wane ne wannan wanda na aike ku da shi. Saboda haka duk inda ka je a duniya, to duk mutumin da za ku haɗu da shi, to ku sani wannan abokin tafiyar taku manzon Allah ya fi shi, in ji Sayyida Khadija. Me take yi mana wannan ta'arifin waye Annabi Muhammadu? Sayyida Khadijatul Kubra ta cancanta manzo Allah ya ce Allah ya zaɓe ta ko bata cancanta ba? Ta cancanta. Sannan yake cewa, take cewa da su, ku sani cewa ku kasance, sai ta ce wal yakun, ku kasance khilafuma, dukkaninku ku kasance lahu a tare da shi da ludufi da ladabi. Gaba ɗayanku ina so ku kasance tare da shi da ludufi da ladabi. Sannan kuma kada ku sake ku ɗaga zancensa, zancen ku akan zancensa. Ma'ana idan manzon Allah yana yin magana nan ba biyu, to ku ku nan ba ɗaya. Kamar manzon Allah ya ce ina za ku je, ko kuma sai ku ce ya Rasulullah. Haka Khadija take gaya wa mutane tun kafin ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ta sauka. Sai da aka ji da take gaya wa mutane wannan, kada ku saki ku ɗaga sautin ku akan sautin manzan Allah, in ji Sayyida Khadijatul Kubra. Idan ka duba za ka ga cewa yanzu ita Sayyida Khadija wa ta kamata ka kirawo ta ne? Mata za ka kira ta ko mataimakiya ko ya za ka kira ta? Ni dai gaskiya ban san yadda zan kirawo Sayyida Khadija ba, ban san yadda zan kirawo Sayyida Khadija ba. Shi isa manzon Allah ya dinga nuna wa mutane haka. Ko bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, yake cewa dukkanin waɗanda ya aura ɗin bayanta gabaki ɗayansu idan aka dunkule su, to ba su yi kamar ta ba. Gabaki ɗayan matan da manzon Allah ya aura, gaba ɗayansu idan aka dunkule su guri ɗaya, to ba su kai Khadija ɗaya ba. Shi isa manzon Allah ya fuskanci damuwoyi da dama, irin su damuwoyin mushrikan Makka, irin su damuwoyin irin su Abu Lahabi, irin su damuwoyi na waƙi'o'i daban-daban daban-daban da manzon Allah ya gamu da su na ma'asi, baƙin ciki ya gamu da su da yawa a duniya. Amma ba a taɓa ganin gashin kan Annabi Muhammadu saboda ɓacin rai da baƙin ciki ya girgiza ba, sai a ɓacin ran an kirawo Sayyida Khadija da mummunan abu. Me aka ce da shi? Me ta ce? Tana gaya wa Sayyida Fatima, tana cewa ba wani abu da mahaifiyarki ta fi mu, ba ta fi mu alkhairi ba, ba kowa ba ce illa kawai tsohuwa. Manzon Allah ya ji wa'annan kalmomin, ya faɗa mata kalmomi na raddi masu kaushi. Daga ciki ya ce babu kamarta, Allah bai canja min da wacce tafi ta ba. Ya ce ita ce mafi alkhairi wadda Allah ta'ala ya bani ‘ya'ya da ita. Dukkanin ‘ya'yana gabaki ɗayansu idan ka cire Ibrahim al-Mu'azzam, dukkaninsu ita ce. Ya ce ke ko kina daga cikin amiƙa wanda Allah yake bayani, ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhu dhukrana wa inasa wa yaj'alu man yasha'u menene aqima. Ce to ke kina cikin wayannan aqima din. Sai mai ruwa ce wallahi duk da irin bakin cikan da manzon Allah ya gamu da su a rayuwarsa, bai tabba a taɓa.
Ganin wai wani ɓacin ran duniya ya sa manzon Allah gashin kansa ya tashi ya girgiza ba, sai an ambaci Khadija ba. Shi sa kamar yadda yarinya ta kawo cewa ita kanta matar da ta faɗi wannan ruwayar ta ce to daga nan ne alkawari ba zan sake ambatanta da ba sai da alkhairi. Kai, ita sai da Khadija ma fa bayan wafatinta manzon Allah ko da alkhairin ma ka ambace ta sai yi kuka, saboda ka tuna masa ita, ka fama masa ciwon da yake masa ciwo. Me Ummu Salama ta faɗa lokacin ana bikin Saida Fatima? Ta ce ya Rasulullahi, an haɗu a gidan nan ana ta sha'ani. Ta ce wallahi da a ce yau Khadija tana gidan nan, da zuciyarta ta yi kyau, da idanuwanta sun yi haske. Kawai manzon Allah sai kama kuka saboda an ambaci Khadija. Shi sa zaka ga cewa akwai abubuwa daban-daban da ta nuna wa mutane. Misali, lokacin da suka dawo daga tijara, Maisara ya yi wani abu bayan da su da jama'a sun taho sun kusan zuwa, sai ya ce manzon Allah, ka ɗan yi sauri ka riga wannan tawagar da muke tafiya, ka gaya wa Saida Khadija irin bayanan da muka zo da su da irin ribar da muka ci, saboda wannan ribar da aka ci a wannan tafiyar, shekara 40 ana tijara ba a taɓa cin riba irin ta wannan lokacin ba, shekara 40. Saboda haka manzon Allah ya riga mutane zuwa, ya zo gidan Saida Khadija. A lokacin da Saida Khadija ta manzon Allah ya zo gida, tana cikin ɗakinta. Lokacin da manzon Allah ya zo, irin abubuwan da suka faru, an kawo kamar waya uku waɗanda suke maganganu akan wannan gurin, shi kansa zai baka mamaki. Ba damuwanta ina dukiyar ba ko ina kayan, a'a, farin cikinta Annabi Muhammadu. Ta taso da sauri ta taho gurin manzon Allah. Tana zuwa gaban manzon Allah sai ta durƙusa, ta gure gwiwoyinta a wannan ruwayar. Ka gane ai, da ta dire gwiwoyinta a ƙasa, ka fuskanta ko, sai ta sumbanci manzon Allah. Da ta taso sai ta kama Annabi Muhammad ta ce mu tafi ɗaki, ta je ta zaunar da shi, ta shirya masa walima. Ke fa ta yi kafin ya tafi ma ya baki haushi, ke kuma za ki iya daurewa ki halin Khadijan ba a irin imaninki. Me take cewa ne? Tana gaya wa manzon Allah, ta ce wannan dukiyar fa dukiyar ka ce. Mu saurari wannan kalmomin daga cikin kalmomin da take gaya manzon Allah. Ta ce ni kuma baiwar ka ce. Tana gaya manzon Allah wannan, ni Khadija baiwar ka ce. Kaga irin wannan kalmar sai da Zahra ma ta faɗa wa Imam Ali, ce gida gidanka ne kuma ni matarka ce, saboda haka duk abin da zaka zartar kawai ka zartar. To sai da aka ji ta kan gaya manzon Allah wannan, ta ce dukiyar tawa da kake gani to dukiyar ka ce, sannan kuma ni baiwar ka ce. Baiwa fa ta kira kanta a kan manzon Allah, ba fa cewa ta yi ni matarka ce ba, cewa ta yi ni baiwar ka ce. Sai mu tambaya, to me ake nufi da baiwa? Ta ke yar gidan babban mai dukiya ce, ko kuma ke yar gidan babban malami ce, za ki iya cewa mijinki ke shi ke baiwarsa ce? Kuma da ma'anar gaske fa, da gaske take ita baiwar manzon Allah din ce. Komai na bauta take wa Annabi Muhammadu. Manzon Allah ba ya da wata babu wani abu guda ɗaya wanda manzon Allah sallallahu, mu duba lokacin da manzon Allah yake zama a kogon, haka za ta shirya duk abin da manzon Allah yake buƙata, ta ɗauka ta je ta taka da kafarta ta je ta kai masa. Amma babu mamaki ke tun da kike baki taɓa ɗauko abinci kin kai wa mijinki a ƙofar gida ba. Kaga duk wannan darasi ne wanda ya kamata a kalla. Gaskiya dare yayi ko malam zai dan ce wani abu. Akwai abubuwa da dama na darasi da ya kamata mu kalla. Shi ma Maisara bayan ya zo ya babbayar da bayanai, Ya ɗan babbayar da bayanai, yake cewa lokacin da yake bata labarin abubuwan da suka faffaru a lokacin da suke tafiya, yake cewa akwai wani mutum da muke tattaunawa da shi, yake baiwa Sayyida Khadija labari, ya ce suna tattaunawa akan abin da ya shafi kasuwanci da manzon Allah. Sai mutumin yake cewa da manzon Allah, "Ka rantse da Lata da Uzza." Shi mutumin ne yake cewa da Annabi Muhammadu, "Ka rantse da Lata da Uzza." Shine sai manzo Allah yake cewa, "Tun da nake ban taɓa rantsewa da su ba, kuma ba zan rantse ba." Yace kuma sannan kai ma ina kirawo ka da ka kau da kanka daga su gabaki ɗaya. An yi abubuwa daban-daban na mu'ujizozi wanda aka biyo Sayyida Khadija labari, kuma ta yi farin ciki da irin wannan. Dole in takaita, ba wai dan na zo gabar da ya kamata in tsaya ba, saboda in ɗan ba da lokaci. Amma kamar yadda na faɗa a farkon nukuɗar magana ta shine, manufar zaman maki irin waɗannan shine idan aka zauna aka karanta darasi, shine sai ya zama wannan darasin wato ya zame mana abokin aiki. Kowace mace Khadija ce a gurin mijinta idan ta so. Haka ne ko ba haka ba ne? Kowace mace wance ce idan a gurin mijinta idan ta ga dama. Saboda haka magabata sun koya mana yadda ake bin hanya Allah da manzon Allah. Sannan magabatan shedan su ma sun koya mana yadda ake bin shedan da bijirewa manzon Allah. Saboda haka sai ka ɗauka ka gani, rundunar Allah za ka bi ko rundunar shedan? Allah maɗaukakin sarki ya gafarta zunubanmu. Abubuwan da muka yi kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Waɗanda suka shirya wannan majalisi, Ubangiji Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Waɗanda muka rarrasa, Allah ya gafarta musu. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawan jinkiri, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu kyakkyawan baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, babu shakka muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu kuma ya ba mu dama muka haɗu a wannan muhalli, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa cewa a karan farko na raya wannan munasaba ta murna da zagayowar lokaci da ranar da aka haifi wannan babbar shaksiya, Sayyidatuna Khadijatul Kubra, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka ba dan al'ada ta riga ta gudanar da irin haka ba, cewa idan an yi jawabi irin wannan nakan dan ce wani abin sa albarka, to da zan iya cewa sai mu wadatu da abubuwan da muka ji a ɗan takaitaccen lokacin nan, wanda inda za a zauna a yi tahalili na abubuwan da muka ji a wannan lokacin, to kwana da kwanaki za a yi ana ɗiban wato madarar ilimi a cikin abubuwan da aka faɗa mana yanzu a ɗan wannan takaitaccen lokacin. To alhamdulillahi, kamar yadda bayanai suka gabata, kuma babu shakka da yawa daga cikin mu mun san daraja da kuma matsayin wannan shaksiya wadda muka zauna a kanta, ita ce Sayyidatuna Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Ko babu komai, ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha wata bango ce a cikin wannan addinin namu na musulunci. Kamar yadda muka sani, ita Sayyida Khadija ita ce tushe wato na shugabannin wannan addinin namu na musulunci tun daga bayan barin manzon Allah duniya ila yawmul qiyamati. An fahimta? Domin babu shakka imamai 12 nan, ko ce 11 nan, sun fito daga gare ta ne. An gane ai?
Saboda ita ce mahaifiyar Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kuma imamai 11 nan gaba ɗayansu 'ya'yan waye? 'Ya'yan Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ce, ko ba haka ba? Sana kaga tun daga Imamu Hassan alaihi salam, Imamu Husaini alaihi salam, har zuwa Imamu Hujja ajalla ta'ala farjo sharif, daga gare ta suka fita. An gane? To sannan kuma idan muka ɗauki imami na farko, Imamu Ali alaihi salam, ta taka muhimmiyar rawa a gurin wato rainansa. Mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya raini Imamu Ali alaihi salam, ko? To sannan kuma wace ce matar manzon Allah a lokacin da manzon Allah yake riƙe da Imam Ali alaihi salam? Ita ce Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Sannan kuma idan mun duba za mu ga cewa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a wani hadisi shahararre cewa wannan addinin na musulunci ya tabbata ne har ya zo a inda yake da abubuwa guda biyu ginshiƙai. Na farko shine kariyar da Sayyidina Abu Talib alaihi salam ya ringa bawa manzon Allah da addinin musulunci baki ɗaya. Sannan na biyu kuma ita ce dukiyar Sayyida Khadija salamullahi alaiha. To yanzu a wannan zaman mun ji cewa ma ba iya wato ainihin amfani da dukiya kan Sayyida Khadija ta yi ba wajen taimakon manzon Allah da kuma addinin musulunci, har da kariya ma ta ringa bayarwa. Tunda yanzu ana gaya mana cewa a idan misali makiya musulunci kafirai suka zo suka yi wa manzon Allah izgilanci ko na na bacin rai, to da 'yan kalmomi kawai takan kunyata duk wanda ya zo irin wannan mummunan aiki. To kaga za mu ga cewa ita wato takobi ce mai mame baki biyu, wato ta yi aiki da dukiyarta wajen ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kariya, sannan kuma ta yi aiki da kalmomin bakinta wajen ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kariya. Wanda wannan shine yake nuna maka ashe lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai yi sha'awar zama da wata mata ba matuƙar Sayyida Khadija tana rayu. Kuma ya ishe misali irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato yake shiga damuwa duk lokacin da aka ce an ambaci Sayyida Khadijatul Kubra bayan rayuwarta, ta yadda za ka ga cewa kamar yadda aka gaya mana yanzu, duk lokacin da aka ambaci Sayyida Khadija to sai manzo Allah ya zubar da hawaye. Haka nan kuma ya kai mubalaga wajen sadar da zumuncinta, ta yadda zai zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai sa a yanka dabba, ya ringa yankan naman dabbar yana cewa akai wance saboda ita kawar Sayyida Khadija ce, akai wance saboda kawacin Sayyida Khadija ce. Sannan kuma ya ishe misali irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya kai da fata wajen kare mutunci da darajar Sayyida Khadija a gurin waɗanda suka ringa nema su keta daraja da mutuncinta a bayan rayuwarta, irin wato raddin da ya ringa mayarwa wa waɗanda suka ringa ƙoƙarin ganin cewa sun taɓa daraja da kuma shaksiyar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Saboda haka babu shakka yana da muhimmanci duk lokacin da aka ce an yi zama irin wannan, an gaya mana wa'ansu abubuwa ko kuma wasu darussa daga cikin rayuwar wanda muka zauna ko wacce muka zauna a kanta ɗin, to mu je mu yi ta'ammuli, wato mu yi nazari akan irin gaɓoɓin abubuwan da aka gaya mana na fifiko da daraja da kuma matsayi da aka zauna domin ta. Kamar yau ɗin nan mun zauna akan Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, kuma mun ji irin manaƙib da kuma darajoji waɗanda Allah subhanahu wataala ya bawa wannan baiwar Allah, da irin matsayinta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da irin yanda ko iya hadisin nan da yan Fudiya suka karanta akan wace Sayyida Khadija, to iya shi idan muka tashi a kansa muka je muka yi nazari, muka yi koyi da abin da yake ciki, wallahi ya ishe mu tsaraba a cikin wannan al'amari na wannan zaman da muka taru a kansa a domin raya shi. Saka muna godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan muwafaka da kuma wannan wato taufiki da ya yi mana na riko da waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lallai mai riko da su. Saboda mun gode wa Allah subhanahu wataala, muna fata Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarmu domin mu ci gaba da Sha da kwankwada daga cikin darajoji na wayannan bayin Allah. Sannan kuma jagoranmu wanda ba za mu gushe ba muna godiya gare shi da kuma fatan alkhairi gare shi, shine Maulana Said Ibrahim Zakzaki, wanda shine dalilin zuwa ga fahimtar wannan tafarki na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna masa fatan alkhairi, Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarsa, sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya bashi kariya ta musamman, Allah ta'ala ya tabbatar da shi a wannan tafarki siratal mustaqim. Mu kuma Allah ta'ala ya tabbatar da mu tare da shi dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkanin masu mummunan manufa a kan shi, Ubangiji Allah ya bashi difa'i a tsakaninsa da su dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muna godiya ga bakinmu da suka zo muka yi musharaka da su a cikin wannan zama mai albarka. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi kamar yadda suka zo suka sadar da wannan zumunci muka yi musharaka da su a cikin wannan zama. Muna fata Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, ya kai su gida lafiya kamar yadda suka zo lafiya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.